Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Akaramakallahu.
A'a, namijin.
Akaramakallahu, ka san Allah.
Namijin duniya gaban ka ta faɗi. Yaya daga ina haka?
Wallahi Allah wata na kawo mana.
To.
Ita so take ta shiga wasan ƙasa, so take ta suna.
Oh.
Sai na ce mata ai nan ne gidan. Alinu ma a nan gidan yake.
Ka wa yake da wani allo?
To, na
Shi an riga da an gama da abin sa. Kai, in dai wannan ce an gama, ina Binta Shehu?
Umma Shehu ta Kaduna.
Binta Shehu ta Kaduna.
Eh.
Ai Umma Shehu wato ta fi kwana 7 ana.
Umma Shehu?
Wai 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 wai. Sai da na kankare mata aljanna da ke. Tas! Na dasa mata ɗaukaka yanzu a duniya kake ba ke ba ma a nan ƙasar ba. A ƙasar waje mata kin ji.
Ka gani ko? Ai an zo gidan. Ba na faɗa miki ba.
Amita Hujja ba ya sha zuwa ne ba malam kyauta ba.
Na ji labari ma.
Ya sha zuwa ne ba.
Wace ce ma ta bashi mota?
Wannan ya sunta wannan da Allah Gabon.
Ta bashi. To kuma ya baya hawan motar?
A ayo kuma kai an banna tsiyar ka, Allah na tuba, yanzu malam in ya hau mota a garin.
Koma ɗaya daga cikin gidajen naka mana.
A ayo kuma ana hada hada da mutane a nan gurin, kuma ga yan baka sun saka a gaba, ba sai za a samu matsala ai. Ai shi za a yi.
Kana da dabara.
Ai yarinya ta fitar da hankalinki.
To yanzu ya babban malamin yana ciki?
Yana ciki.
To bari mu shiga.
Aiki ki tukuna, amma za ta iya shiga.
A'a, mu shiga tare da ita mana.
A'a, ita kadai dai. Ita kadai dai. Ke je ki.
To shiga, ina jiran ki ana. Amma
Ai kai hikima.
Allah.
Ka san Allah. Wannan in dai za ta bada haɗin kai.
Eh.
To ita fi gaban ɗaukaka a garin nan.
Sai ta fi gaban.
A'a, ta sha zuwa nan ba gaban.
A nan?
A mota ta ba mana.
Ta ba malam mota?
A.
To tana ina? Malam baya hawa motar ai.
A ya kai kasuwa ai, kasan saboda ka fahimta. Shi al'amarin na rayuwa in kace zaka irin wannan sai ka ga mutane sun dame ka. Wurin jin ta shi ko aiki.
A malam, a sai dai mu shiga tare.
Ban gane ku shiga tare.
To ai ni ma na dan
Kai ne ka sani aljani yanzu kana shiga in ba ka mai da kai dan wada ba shege nake.
Wala mai wada.
A ciki aljanin.
A wada.
An Qur'an sai su mai da aljani. An to ke fito fito. Kada ka fita. To haba. Ai tashi za a yi wanda zai yi mai ita. Je kana daga waje saboda aljani ba su san taro. Daga waje. Shi aljani.
Yarinya, ina jin ki, menene buƙatar ki?
Malam, wasan Hausa nake so na shiga. Kuma ina so in yi suna in samu ɗaukaka. Akwai ƙawata da ta min kwatancen wurin ka, ce idan na zo ko me nake buƙata, buƙata ta za ta biya.
Wasan Hausa irin wannan wanda ake nuna a gidajen shi ke so ki shiga?
Shi nake so na shiga.
To, masha Allah. Yarinya, za a miki addu'a za ki shiga wasan Hausa. Amma kina so ki suna kamar Jamila na Gudu ko na Halima Atete?
Ƙwarai kuwa ina so.
Irin wannan sunan ke so ki? To akwai aikin da za a yi miki. Akwai aiki da za a yi miki. Kuma zan baki laya. Kina shiga duk wanda yake ɗaukar labari ya ba su ce su za su yi masa aiki sun daina bashi. Za a dawo ana baki. Amma fa magana ta gaskiya aikin yana da wahala.
Ko menene malam, na amince zan yi in dai zan ɗaukaka.
Yawwa yarinya, kin san ita neman duniya ba fa a yanta a zaune, kuma ba a yanta da boye-boye ko da wani nuku-nuku.
Haka ne.
Abin da yake da akwai wani abu da muke rubutawa. In aka rubuta a goshinki haka, ɗan mintuna kaɗan sai a wanke. In aka wanke shi, to tun daga nan da aka fara rubutu haka ake biyowa a hankali har ƙafarki ana rubuce-rubucen nan. To da an yi an gama, ɗaukaka, ɗaukaka. Kin san naira? Naira wannan kuɗi da ake kashewa. To sai kin fi naira shige shige, ki shiga nan ki fita, ki shiga can ki fita, ki shiga can ki fita.
Haka nake so malam.
Yanzu kin ga ɗaki can ki shiga. To a nan za a haɗa miki aiki. Kin amince?
Eh malam, ai ko me zan iya yi.
To masha Allah, kuma za a miki aiki ba tare da an karɓi komai naki ba, sai buƙata ta biya. Mu shiga daga ciki.